Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin littafin mu Zaman Kan Take Yi kashi na 5. Habawa Hafsatu na jin haka cikin ta yi wata irin murɗawa, dafe cikinta ta yi ta fara matsar ƙwalla. Hawaye shar-shar na bin fuskar ta ce, don girman Allah ki yi haƙuri, kuc nahi meri zindigi bayya. Mun gama da ke, au ka yi wuya ka isa yanka, ba ka iya ba da haƙuri ba ko yau za ka fuskanci uƙuba. Malam ya ce, a'a, kai na bisa waya, ku yi haƙuri, jira nake ta gama sai ni na yi, kar ku ce na yi muku kutse cikin lamarinku, ku ce na nuna rashin girmamawa, ku yi min afuwa. Umaima ta ce, Malam, Ayatul Kursiyu za ku yi mata sai su tafi. Ye ho hayya yihu don bantan uba. Dama jiya aka sauke Alkur'ani, dole mu tsayar miki da bakinki a buɗe mu zubar miki da haƙora, sai mun ga abin da za ki ci a yi mana addu'a. Fatima ta ce, ni wallahi ba ruwana, ku yi haƙuri. Wata uwar atishawa ta yi sai kuma jikinta ya saki. Malam ya ce, alhamdulillah, ku ɗauke ta ku shigar da ita ɗaki, idan gobe ta yi zan je gurin Malam Liman ya yi mata rubutu. Ni da ma gani nake Nimra kamar tana da aljanu. Mama hawaye ta share. Na shiga uku malam, gudawa fa Allah. Malam gudawa fa Allah ka yaye min. Ke ba abin da suka isa su yi miki. Barazana ce. Nimra da take kwance ta saki wata ƙara ta ce, yanzu za mu aiwatar da shirinmu, tunda ka ce barazana ce dole mu ɗauka. Almajiri ne ya shigo yana sallama cikin tashin hankali. Fatima ta amsa mai tana ja baya. Almajirin ne ya ce, wai ana sallama da malam. Da sauri Umaima ta ce, kar ka je malam, wataƙila su ne suka yi basaja. Malam bai ce komai ba ya fara tofawa Nimra duk addu'ar da ta zo bakinsa. Tashi tsaye ya ce, mu je. Fara tafiya suka fita ƙofar gida, sai dai gabansa ya faɗi saboda wata ƙatuwar motar da ya gani, kasa ƙarasawa ya yi. Ya tsaya yana addu'a domin ko tantama baya yi aljannu ne su ne suka zo. Ya Allah! Su ne suka zo ɗaukar sa. To ayar Ubangiji ta fi su. Yana tsaye ga an buɗe murfin motar. Shi dai tsayuwa ya ci gaba da yi domin gani yake shi kenan ƙarshensa ya zo. Assalamu alaikum ya ji sallama, amsa ya yi. Mutumin miƙa mai hannu ya suka gaisa sannan ya ce, idan ba damuwa ina so mu yi magana da kai. Kallon kayan jikin mutumin ya yi turƙa shi, to shi dai ba wani attajiri ba balle ya ce yana da haɗi da wannan attajirin, da alama tuƙa shi ake yi. Malam ya ce, to ba damuwa, Allah dai ya sa lafiya. Wallahi ni nan talaka ne kuma ba ruwana da shiga sabgar wasu, ballantana a ce haɗakar kuɗi ta haɗa ni da wani. Murmushi Alhaji Tahir ya ce, alkhairi ne ke tafe da ni, ka kwantar da hankalinka. Malam ya ce, to ina jin ka, domin shi har ga Allah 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 yake ya bar mai ƙofar gidansa. Bare yanzu da duniyar nan ba ta da gaskiya sai a cutar da shi kuma ba yadda ya iya, ba shi da mai rama mishi idan ba Ubangiji ba. Kaf danginsu babu wani shahararren mai kuɗi da zai ɗauki nauyinsa, kowa ta kansa yake. Murmushi Alhaji Tahir ya ce, oke ba damuwa, na lura tsoro kake ji har yanzu hankalinka bai kwanta da ni ba. Da farko dai sunana Alhaji Tahir Bashir, na zo nema wa ɗana Alhaji Sahir Dalhat auren ‘yarka Nimra idan ba a yi mata miji ba. Ƙwaƙwalwar Malam Umaru ce ta tafi tunani, da sauri ya ɗago ya ce, Sahir Dalhat mai kamfanin man fetur ko ba wannan ba? Alhaji Tahir ya ce shi. Malam jinjina maganar ya yi, gaskiya ba za a yi wa Nimra aure. Gaskiya ba za a iya aurawa Nimra kamar Sahir ba, saboda komai ya fi su, baya so ta yi auren da ba kwanciyar hankali a cikinsa. Irin su ma ba sa so talaka ya raɓe su, to shi ba shi da wannan son zuciyar. Ina ma ya ga Nimra, anya kuwa dama an ce masu kuɗi suna tsafi, ko dai dodon tsafi ne ya nuna musu Nimra, duk da kowa yana yi mai kyakkyawan zato, musamman ma taimakon al'umma. Malam Umaru ya ce, ka yi haƙuri, Nimra ba sa'ar aurensa ba ce, ka ga dai yadda muke, ba sai na yi maka bayani ba, ka yi haƙuri, Allah ya sa Allah ya ba sa daidai da shi, ita ma Allah ya ba ta daidai da ita. Turus Alhaji Tahir ya yi, mamaki ne ya kama shi, dama akwai irin mutanen nan har yanzu. Ya ce, ka yi haƙuri dai, ka yi tunani. Na baka nan da sati 2 ka yi shawara. Alhaji kenan, gaskiya ɗaya na faɗa maka ita ce, sai dai ban san me Ubangiji zai yi a gaba ba, amma ni in a ra'ayina ne babu canji. Alhaji Tahir ya ce, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Amin ya Allah ya ce. Sallama ya yi mai ya shiga motar shi, kuma ya shiga gida jiki a sanyaye, abin da yake fatan samu gashi ya samu amma ya fi ƙarfinsa.
Ganin Nimra yayi a zaune kamar ba ita bace ta gama aljanu yanzu. Zama ya Hafsatu ta ce, kaga an samu ta farfaɗo. Don Allah mama, me na yi na ga duk kuna kallo na? Malam ya ce, Nimra, ke dai ki dinga addu'a Allah ya baki lafiya, yau cewa kika yi za a ɗauke ni. Za a ɗauke ni, duk irin soyayyar da ke tsakaninmu. Duk irin soyayyar da ke tsakaninmu. Dariya ce ta kusan kubce mata. Ganin yadda malam ya koma abin tausayi ta ce, don Allah malam, ke da idan ana cin ɓaure ba a tone-tone. Kwanciya ta yi tana cewa, mama, akwai abinci kuwa? Mama da sauri ta ce, i, sauran nawa Umaima, ɗauko mata ta ci. Nimra ta ce, a'a mama, ci naki, ba zan ci ba. Nimra, ba komai, ki ci, a ba wai ƙoshi kika yi ba. Ke don ubanki ba za ki je ki ɗauko mata ba? To, ta faɗa tana tashi, zuwa ta yi ta ɗauko mata. Amsa ta yi tana cewa, ɗebo min ruwa, Fatima zo ki min fifita. Dukkansu da to suka amsa mata. Ok, i gurina ta zo, ku bar ta ta wuce. Hidaya ta faɗa tana kashe wayar. Da security ɗin gidan ne suka hana Bestie shigowa. Tashi ta yi ta ɗauki kek ta fara ci tana kurɓar lemu. Idon tana kan TV. Ɗora ƙafa ɗaya ta yi kan ɗaya. A kullum ƙara farin ciki take saboda ita kanta ta san Ubangiji ya yi mata ni'ima. Tana auren salihin miji wanda ba ruwansa, baya takurawa rayuwarsa. Tunda ta zo gidan bata taɓa bashi abinci ba balle ta sauke mai wani nauyi nasa. Bata san ta gyara mai part ɗinsa ba. Bata taɓa tambayarsa ba wa yake gyara mai. Assalamu alaiki. Da sauri Hidaya ta ɗago tana amsawa. Bestie ta ƙaraso rungume ta tana cewa, I love you. Hidaya sakar mata kiss ta yi a kumatu. Bestie ta ce, na fa daɗe a tsaye mutanen nan suka hana ni shigowa. Ba laifinsu ba ne, suna aikin su ne. Zama ta yi kusa da ita tana yi mata wani irin kallo. Hidaya ta ce, bismillah. No, na fi buƙatar ki fiye da abincin, ta faɗa tana kama hannunta. Kallon agogo Hidaya ta ce, ki daure ki taɓa ko don ɗan wani abu ne. Bestie ta ce, ban daɗe da cin abinci ba. Hidaya hannu ta saka kan lips ɗinta. Bestie ta ce, shh, kin manta yau kwana za mu yi muna aiki, gwara ki cika cikinki. Bestie ta ce, cikina a cike yake, bana buƙatar cin komai. Hidaya ta ce, ok, amma dai da kin daure kin ci, ni fa bana son baƙo ya zo gurina ya ƙi cin komai, please, don Allah ko ba yawa ne. Bestie ta ce, tun da kin matsa bara na ci ko yaya ne, ina son zan wanke hannuna. Bestie ta ƙara tambayar ta. Hidaya ta ce, a dining room akwai snack. To, ta ce. Ta tashi tana ƙara jinjina arziki irin na mijin Hidaya. Gida kamar ba a ƙasar nan kake ba, babu abin da ta nema ta rasa. Falo sai ka ce fadar sarkin Dubai, ikon Allah. Step ta taka guda huɗu sannan ta hau kan barandar inda dining ɗin yake. Nan ma gida guda ne, wani irin decoration aka yi wa gurin. Fentin ma shi kansa abin kallo ne. Tana kai hannu inda snake ɗin yake ya kunna kansa. Da yake automatic ne, wanke hannu ta yi, tana gamawa sai ga wata iska ta fara ratsa ta mai ƙamshi. Nan take hannunta ya bushe. Ta fito tana mamakin, to ba don taɓewar rayuwar matar da take cikin daular nan ba, me za ta yi da wannan rayuwa ita da Zama ta yi a kujerar kusa da ita ta ce, ya haƙuri? Hidaya ta ce, haƙuri kuma, me ya faru? Bestie ta ce, auren da mijinki zai yi. Tab, ni wallahi Allah ma na manta, yarfe ne na social media fa. Sahir ba zai taɓa aure ba, ni wallahi da na ga pictures ɗin na ci dariya, ai fa za ta iya kashe aure. Bestie shiru tai tana kallon ta tace, shi da bakinsa ne ya ce miki haka? No, ba mu yi maganar da shi ba, amma wallahi Sahir ba zai taɓa aure ba. Ke ni ba ni da lokacin tambayar sa wannan banzan tunanin, cewar Hidaya. Bestie ta ce, da sauƙi ma tunda kin san halinsa. Wannan kenan. Tunda kawu ya fara yi mai bayani ya kasa cewa komai har ya kai ƙarshen zancen. Sannan ya ce, to shikenan, duk hukuncin da suka yanke daidai ne, sai mu jira su. Shiru ya domin jin me zai ce mai, sai ya ce, amin ya Allah. Sannan ya yi mai sallama. Hajiya ta ce, ya je can ne? Sahir ya ce, eh ya je, amma mahaifinta ya ƙi amincewa, wai saboda su ba su da kuɗi, na fi ƙarfin 'yarsu. Tsaki ta yi, zancen banza, kamar gaskiya ya yi haka ne domin ya nuna muku kuɗinku ba dame sa ba, sai daga baya ya fara fito da halinsa, cewar Hajiya. Sahir shiru ya yana jin ta, can ya ce, Hajiya, bara na tafi tunda na ga sun yi bacci. Hajiya ta ce, to ka ajiye su a hankali kar su tashi su hana mu zama lafiya. To, ya ce a hankali ya sauke Afra da ke kan cinyarsa ya kwantar da ita. Faruk dama yana kusa da shi.
Kallon sa ya kalli Hajiya ya ce, "Sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya, Ubangiji Allah ya tsare hanya." "Amin ya Allah," ya ce, ya ajiye mata kuɗi a kusa da ita sannan ya ce, "Gobe insha Allahu za a kawo kayan nan." Albarka ta ƙara saka mai sannan ya fita. Samun direban sa yana jiransa, da sauri ya fito ya buɗe mai wurin mai zaman banza. Shiga ya ɗauki magazine ɗin da ke ajiye ya fara dubawa. Magana ɗaya ce ake akan aurensa. Ajiyewa yayi yana ciro wayarsa. Missed call ya samu. Duba ɗayar yayi, ita ma missed call ce da kuma message. Dukkansu kiran ake akan kasuwanci na man fetur da ya fara yi. Kafin ya ajiye wayar sai ga wani kiran ya shigo. Ɗagawa yayi, karawa yayi a kunne, magana suke soma yi. Kamfaninsa da yake Ibadan ya ce, "Insha Allahu a cikin satin nan Sadam zai zo, ni kuma zan wuce China insha Allahu a cikin satin nan." Sun jima suna waya sannan ya yi mai sallama ya amsa wata wayar. Haka suka isa gida bai daina waya ba. Kashe wayarsa ya ɗauko jakarsa da ɗaya wayar sa ya fito. Kai tsaye part ɗinsa ya nufa, ajiye jakarsa ya yi a kan kujera yana sauke ajiyar zuciya. Duk da dare ya yi dole ya gyara wajen. Kwana 2 da baya nan ya yi datti. Jiya da ya dawo sai da ya share bedroom ɗinsa sannan ya kwanta. Baya son 'yan aiki su gyara mai ɗaki, da tuni ya ɗauki masu aiki suna gyara mai. Zama ya dafe kansa, ajiyar zuciya ya sauke, har yanzu mamaki yake da al'ajabin abin da kawunsa ya faɗa masa. Ba mamaki yanzu haka haɗa baki suka yi, amma zai nuna wa Alhaji Nuhu bai isa ba, auren yarinya kamar an yi shi an gama ne. Knocking ya ji, da sauri ya kalli ƙofar tasa, a tunaninsa ko dai kunnuwansa ne suka ji mai ba daidai ba, amma sai ya saurara, tabbas knocking ɗin ƙofar ake yi. Tashi ya buɗe, Hidaya ce ƙananun kaya tamkar wacce za ta gasar kyau. Ɗauke idonsa ya daga kallonta, ya koma ya zauna. Ba ko sallama ta zauna a kujerar da take facing ɗinsa. Ta ce, "Sannu da dawowa." Sahir ya ce, "Sannu dai." Taunar chewing gum ɗin da take yi ta daina, ta ce, "Amma na ji baka ƙara cewa komai ba akan tafiya America. Ina so na ɗan samu hutu, kaga a nan bana samun wani hutu, duk da dai akwai 'yan aiki, wani abin dole na yi." Sahir ya ce, "A'a." Da sauri ta kalle sa, ji ta yi kamar ta shaƙe sa. Ta ce, "Amma ka yi min adalci kenan? Ka san fa zaman da nake yi a cikin gidan nan, ya kamata ka sakar min 'yanci na, tunda a ƙa'idar aure saboda sun rufa maka asiri na yarda zan zauna da kai. A haka ba wanda ya taɓa jin maganar nan, sai dai kowa ya kalle ni, baka haihuwa, baka haihuwa." Idonsa ne ya canza launi, wannan kalmar nata suna bugar mai da zuciya. Kallon ta yayi ya cire gilashi ɗinsa ya ce, "Okay fine, amma dai kin san ban miki dole ba, kuma ni bana kallon ki a matsayin ba matata ba. Da a ce yau bani da shi, wallahi Hidaya ba za ki taɓa rufa min asiri ba. Amma lokaci yana nan zuwa da za ki sha mamaki." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan kallon da kake min mai son kuɗi ko? To shikenan Sahir, ba damuwa, ta faɗa tana tashi tsaye. Buɗe ƙofa ta yi ta fita. Tashi ya gyara ko'ina sannan ya shiga toilet, cire kayan jikinsa ya yi. Abubuwa da yawa suna dawo ma ƙwaƙwalwarsa. Sakarwa kansa shower ya yi yana rintse idanunsa. Ga damuwar kasuwancinsa, ga shi ya dawo Hidaya ba ta kwantar mai da hankali ba. Shi kuma wallahi ba ta isa ta saka shi abin da bai yi niyya ba. Tsanarta ce ta ƙara samun matsuguni a zuciyarsa. Da ƙyar ya iya ƙarasa wankan da yake saboda zazzaɓi da ya rufe sa lokaci ɗaya. Towel ya ɗora ya fito. Hannu ya saka a jikin wardrobe ɗinsa ya buɗe, ya ɗauko riga da wando na kayan sanyi ya saka sannan ya kwanta, bakinsa ɗauke da addu'a. Wannan kenan. "Har kin dawo?" cewar Bestie. "Uhum," ta faɗa tana hawa gado. Ta fita ne domin ta nuna wa Bestie lafiya suke zaune da mijinta, tunda dai duk wata matar arziki ko da ace ba tare za su kwana ba, ya kamata ta je gurin mijinta idan ya dawo. Ya na ga kamar ranki a ɓace, Bestie ta faɗa tana riƙe hannunta. Turo mata hannu ta yi domin maganar da Sahir ya faɗa mata ta ɓata mata rai.